Ɗan takarar gwamna a jihar Zamfara a ƙarƙashin jam'iyyar NRM, Aliyu Sa'idu Ɗansadau, ya bayyana aniyarsa na cewar idan har aka ba su dama suka kafa gwamnati a zaɓe mai zuwa na shekara ta 2023, babban abin da za su fara mai da hankali shine na ganin sun shawo kan matsalar tsaron da ta addabi jihar nan na tsawon lokuta. Haka zalika ya bayyana cewar ɗaya daga cikin muhimman ababen da za su mai da hankali shine na ganin sun haɓaka tattalin arzikin jihar nan da kuma inganta fannin ilimi da samar da ayyukan yi ga matasa da kuma samar da jin daɗi ga walwala ga al'ummar jihar.
Daga cikin tsare-tsaren da muke da su, abu na ɗaya da ya addabi jihar Zamfara wanda kowa ke kuka a kai, wanda yana daga cikin abubuwan da suka sa na fito takarar gwamna, shine na ɗaya dai matsala ta tsaro. Don ni na kasance wannan matsalar ta shafe ni ƙwarai da gaske. Mahaifiyata ta kasance tana zama cikin garin Ɗan Sadau, inda wannan matsalar ta addabe mu. Kuma na yi imani da Allah mutanen jihar Zamfara suna tare da mu.
Da yake magantawa dangane da halartar tarukan yaƙin neman zaɓe da tsohon ɗan takarar gwamna a ƙarƙashin jam'iyyar, Sanata Sa'idu Ɗan Sadau, ke halarta na yaƙin neman zaɓen jam'iyyar APC a jihar nan, ya bayyana cewar shi dai hakan bai da wata matsala ga wannan, don kuwa kowa na da damar ya yi ra'ayinsa, don haka yana wa mahaifinsa fatan alkhairi kamar yadda shi ma yake masa.
Ko kaɗan wannan abin da mahaifina yi bai razana na ba ko alama. Radda zai tafi ƙaura ya ce man zai ji ƙaura, na ce Allah ya kai lafiya kuma Allah ya dawo da kai lafiya. Opinion ne a matsayina na ɗan Najeriya, ina da opinion ga abin da na yadda da shi. Mahaifina a matsayin shi na ɗan Najeriya yana da haƙƙi ya yi abin da ya ga ya dace.
A nashi ɓangare kuwa, shugaban jam'iyyar NRM na jihar Zamfara, Isa Ahmad Moriki, ya bayyana cewar jam'iyyar su ba ta da wata damuwa dangane da halartar yaƙin neman zaɓuka da tsohon shugaban jam'iyyar na NRM na ƙasa, wato Sanata Sa'idu, ke yi a yaƙin zaɓen jam'iyyar APC a cikin jihar Zamfara.
Wannan abu da ya yi ba komi ba ne illa ci gaba ne daga dimokuraɗiyya. Wannan ya nuna cewa kawunanmu suna ƙara wayewa siyasance a halin yanzu.
Inda kuma ya ƙara da cewar don haka babu wani abu da ya canza ga sha'anin harkokin jam'iyyarsu, don haka jam'iyyar suna nan na gudanar da ayyukansu yadda ya kamata, da kuma ya kira ga magoya bayan jam'iyyar a jihar nan ta Zamfara da su fito kwansu da kwarkwatansu a zaɓe mai zuwa na shekara ta 2023 don tabbatar da sun zaɓi dukkan 'yan takarkarin jam'iyyar. Bello Sani Maradun.